حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wannan shine darasi na 107 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta, muna cikin babul musaqati wal ijara. A yau muna daren 13 ga watan Sha'ban, hijira da shekara 1445, daidai da 22 ga watan biyu, miladiya 2024. Idan ba manta ba, a wannan darasi na 107 za mu tashi kan hadithin Abdullahi ibn Abbas. Ya ce, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullahi ibn Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Mafi cancantar abinda kuka karɓi sakamako a kan shi, wato mafi cancantar abinda ake karɓan sakamako a kan shi, shine kitabullahi, littafin Allah. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadithi din. Wannan hadithi mala ya kashi a wannan babi domin tattauna matsalolin da suke da alaƙa da karanta Alkur'ani mai girma da kuma karantar da shi da kuma hukuncin karɓan kuɗi ko sakamako a kan shi. Abu na farko, a babin ruqya, babin yin magani, ka karanta mutu Alkur'ani mai girma domin ya shahi ya samu matsala ko dai ta hasada ko sihiri ko shahuwar shaidanu ko abin da ya kama da wannan, sai ya zamanto mutum ya karɓi wani abu a kai na sakamako. Wannan ita ce matsala ta farko da malamai ke tattaunawa game da wannan. Asalin wannan hadisi ya biyo bayan abin da ya faru ga waɗansu daga cikin sahabbai, su Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. Sun je wani gari, suka nemi a sauke su a matsayin baƙi, sai mutanen garin suka ƙi sauke su. Shi ne suka samu can wani ɓangare gehen gari suka sauka a can. To sai zamanto cikin daren wani abu mai dahi ko kunama ko abin da ya kama da wannan sai ya sari sarkin garin. To sai zamanto ana neman ina masu magani saboda sarki bai da lahiya. Suka ɗan bincika, sai waɗansu suka ce ko a je wajen baƙin nan da suka shigo, ta yiwu za a samu wani magani a gurinsu. Da haka zo aka tambaye su, kuna da magani? Abu Sa'id ya ce eh, suna da. Da ya zo wajen wannan sarkin ya karanta mishi Suratul Fatiha, alhamdu kenan. A waɗansu riwayoyin ya karanta mai ita ne so bakwai, sai Allah madaukakin sarki ya warkar da shi. To kamin su yi mai karatu, suka ce ba za su yi karatu ba tun da dai an ƙi karɓan su a matsayin baƙi, su ma sai an ba su sakamako. Suka yi yarjejeniya da shi kan tumaki guda 33 ko wani abu makamancin haka. Sai ya zamanto sun mai karatu ya warke, aka ba su dabbobin. Suka ce to ba za su taɓa dabbobin ba sai sun zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam su tambaye shi me hukuncin wannan abun da suka yi na karɓa waɗannan dabbobin. Shi ne da suka zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu: inna a haƙƙa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Ai mafi cancantar Abinda ya kamata ku karɓi sakamako a kai shi ne littafin Allah madaukakin sarki. Da aka gini kan wannan, mafi yawan malaman musulunci suna akan cewa ba laihi a babin magani da babin ruqya mutum ya biya ka idan ka mishi aiki na magani. Sukan ce ba ƙur'anin ba ne aka siya gare ka, a wahalar ka ta kai da komowarka da kuma kula da marar lahiyar, wannan ɗawainiyar da kashe ma lokacinka da za a yi da aikinka, wannan ɗawainiyar ce ake biyan ka. To sai abin da ya shahi matsala ta biyu da take da alaƙa wannan hadisi, shi ne abin da ya shahi karantar da ƙur'ani a karɓi kuɗi. Kamar malami ya buɗe makaranta, malamai su buɗe makaranta ko dai ta yara ko ta mata ko ta manya, ya zamanto suna karɓan kuɗi akan wannan. To wannan malaman musulunci suna da saɓani akan shi, ya halatta ka karɓa ko bai halatta ba. Abin da ya gadar da wannan saɓanin kai shi ne abin da aka sani a baya na cewa malamai masu yi addini hidima suna da haƙƙi da suke karɓa a gurin gwamnati a baitul mali na hidimar karantar da fiƙihu da hadisi da ƙur'ani da tafsiri da fatawa da alƙalanci. Akwai haƙƙin da ake ba su. To bayan kana da wannan haƙƙin kuma a ce ka je ka karɓi wani haƙƙi, to da haka sai zamanto waɗansu daga cikin malamai sukan ce baya halatta ka karɓi kuɗin. Ko da daga cikin malaman da ke cewa asali ba a karɓan kuɗi suka ce idan an samu kai a yanayi wanda misali gwamnati ba ta yi maka albashi, kuma karantar da yaran ko karantar da wanda kake karantarwa ya cinye maka lokaci ta yadda baka da damar zuwa kasuwa ko gaje kai sana'a, to wannan babu ko shakku za ka karɓi albashi a kai. Shi yasa mazhabar al-Imam Malik rahimahullah suna akan cewa ya halatta mutum ya karɓi kuɗi saboda karantar da Alƙur'ani mai girma. Kuma suna kawo hujja da wannan hadisi cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Sai abu na uku wanda yake da alaka da wannan hadisi, wanda shi kuma ya shahi ɗaukar mutum hayar ya karanta ma ƙur'ani. Misali, mutum ne kasuwa ta ci kwikwiye mai, ko an mishi rasuwa, sai ya ce bari ya nemo alarammomi. Suna da wani suna da suke mishi a istilahin da mu muka sani tsakanin ɗalibai, sukan ce mai fantashiru. Yawan kai sun ce fantashiru, to za a je a yaɗu domin saukar ƙur'ani, ko dai wani ya gina sabon gida ko sabon shago, ko kasuwa ta ɗan rikice mai. Wanda ake a wajen saukar, wanda ake wajen mutuwa, shi kuma sai a kira shi da fidda'u. An fahimci wannan? To waɗannan guda biyu duka karɓan kuɗi akan su haramun ne. Waɗannan guda biyu, tun wanda ake yi saukar ƙur'ani ko dai saboda buɗe gida da shago, ko in kasuwa ta rikice ma mutum, ko kuma wanda ake yi saboda rasuwa, wannan su dukkan su haramun ne. Saboda me? Asali ababe ne wanda biɗa ne a musulunci, musulunci bai san su ba. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce iqra'ul qur'ana wala ta'kulu bihi, ku karanta qur'ani kar ku rinka ci da alqur'ani, wala tastakthiru bihi, kada ku nemi yawaitar da arziki da ainihin alqur'ani, sannan kada ku yi jafa'i da alqur'ani, kuma kada ku zurfafa. Wanda wannan hadisi shi kuma Imam Ahmad ya rawaito shi. Malamai suka ce wannan hadisin ma'anar shi ana ɗaukar ta ne kan karɓan kuɗi a kan ƙur'ani a wurin da shari'a bata yadda ba, kamar irin wajen su fidda'u ko kuma irin wajen sauka wadda muka yi bayani ta buɗe sabon gida da sauransu. Abin da yake sa mutane na shiga ruɗani so da yawa, mukan bar shari'a ne sai mu ƙirƙiro tamu biɗa. Yanzu kun ga a da idan mutum ya gina sabon gida a lokacin maguzanci da gargajiya da harkar bori da tsagi, abinda suke kudurcewa a zukatansu, in kai sabon gida kamin ka shiga to ya kamata ka zubar da jini, don koda ya zamanto wurin nan aljannu na zaune, to wannan jinin da ka zubar musu ka lallashe su su bar wurin kenan. To kaga zubar da jini domin wani wanda ba Allah ba, wannan shirka ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Haka Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Allah shi ake ma yanka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadith al-Imam Muslim ya ce la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah ya la'anci wanda ya yanka saboda wani wanda ba Allah ba. To da aka ɗan yaƙi harkar maguzanci da shirka da bori da tsahi, to 'yan tsubbo ko mu ce malaman gargajiya, tunda su 'yan tsubbo zangon su inda ɗan tsubbo na gaske ne zangon shi da bokaye zango guda ne yau. Amma malaman gargajiya su kuma suka zo sai suka ɗan yi modifiyan abu, suka hana aje gurin wajen bokaye, su kuma suka kawo tasu kwangilar su ma. Shi ne sai a ce idan ka buɗe sabon shago ko idan ka buɗe sabon gida to ba za ka sauka ciki sai an zo an sauke ƙur'ani. Kuma in an sauke ƙur'ani sai an zubar da shi, ba a karanta ƙur'ani ba a yanka ba. Da haka za a zo a raba ƙur'ani tsakanin malamai, wannan izo ɗaya, wancan izo biyu, wannan juz'i biyu, wannan abin da ya kama da haka. Bayan an ida a yanka ragon, wannan ya tahi da ƙafa, wancan ya tahi da wuya, a ɗan raba makwabta saura, a ba su abin da aka ba su saka aljihu. To kaga wannan ita ma mice ce, bid'a ce, ba ta da asali a musulunci. To shikenan da waɗannan 'yan gargajiyar suka tahi, sai 'yan ruƙuya su kuma suka zo suka ce wancan ɗin bid'a ne, amma abin da ya kamata a yi idan ka zo ka sauka gidanka sabo ko shago, to a karanta ruwa, a karanta ƙur'ani cikin ruwa, a bi katangar gidan duk a watsa mata ruwa. Su kuma sun zo da tasu bid'ar su ba. Ko ka isko ɗan ruƙuya ya rungumi katanga, sukurwa gidanka guda huɗu, ya tsaya kan waccan sukurwa ya karanta, ya zo can ya karanta, ya zo can ya karanta, ya zo karanta. In ka ce mishi me ma'anar wannan, sai cewa ai a sukurwar gida nan ne aljannu ke buya, da haka in ma suna cikin sukurwoyin ya kore su. Kaga su suka zo me su ma da tasu bid'a. To duk me yasa muka ce da na 'yan gargajiyan da na 'yan ruƙuyar duk bid'a ne? Saboda ya ci karo da abin da annabi ya karantar alaihi salatu wassalam. Abin da annabi ya nuna hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce idan ɗayan ku ya sauka a wani masauki, to abin da ya kamata ya shine ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. In da ka karanta wannan addu'ar, annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba abin da zai cutar da kai sai ka bar wannan wurin. To kaga wannan abu ne mai sauƙi wanda kowa zai iya. A'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Duk inda ka sauka, a balaguro ne ka sauka a wani masauki, a cikin tahiya ne kuka kai ga wani wuri a daji kuka sauka, ko sabon gida ne ka zo ka shiga, karanta wannan addu'ar shikenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba abin da zai cutar da kai sai ka bar wurin. To idan aka bar na annabi alaihi salatu wassalam, wani ya kirkiro nashi ya saukar da shi a gurin, to ya zama to bid'a kenan. An canza na annabi alaihi salatu wassalam da wani wanda ba na annabi alaihi salatu wassalam. Wancan din ko da asulin shi abu ne mai kyau, in dai an saka shi a gurin na annabi aka tada na annabi alaihi salatu wassalam, to a nan gurin abin ya zan bid'a kenan. To wannan yana daga cikin abubuwan da da yawa mutane ba su fahimta. Sai ga mutum shi dai ya hi son dai ai bid'a ne. Abu Abbas al-Qurtubi rahimahullah yake cewa ya kasance ita wannan addu'a ta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ya ce kullun yana karanta ta. Tunda daman tana daga cikin addu'o'in da suka zo cewa ana karanta su da marice su uku, duk da marice kana karanta su su uku. Yace ran nan sai kunama ta bige shi ko wani abu mai dahi, sai ya tsaya yana lisahi ya akai yau kunama ta bige shi. Yace sai ya tuno da cewa shi ya manta ne bai yi wannan addu'ar ba. To kaga wannan addu'ar ta ishe ka, tana da lasisi daga annabi alaihi salatu wassalam wadda babu shakku a kanta. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi Ibn Umar annahu qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa u'tul ajira ajrahu, ku bai wa dan aiki ladar aikin shi, kuɗin aikin shi, sakamakon aikin shi, qabla an yajiffa araquhu, kamin zuhur shi ta bushe. Mutum yayi ma aiki, yana ida aiki, kamin zuhur shi ta bushe ka biya shi. Wannan ya shahi aikin gwamnati ne, ko ya shahi aikin ma'aikatu ne masu zaman kansu, Ko aikin hannu mutum ya yi maka, ko aikin ƙarhi ya yi maka, ko ma dai wani aiki ne, yana ida aikin shi, to wajibi ne ka bashi haƙƙin shi. Rawahu Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Malai ce fil babi an Abi Huraira. Daga cikin hadisan da suka zo a wannan babi, babin magana kan cewa da mutum ya yi da aiki ka biya shi kamin zuwar shi da bushe, an rawaito an Abi Huraira. Akwai hadisin da aka rawaito daga Abu Huraira a wannan babin, inda Abi Ya'la, a wajen malam Abu Ya'la al-Mawsili, wal Baihaqi, haka al Baihaqi ma ya rawaito daga Abu Huraira a wannan babin. Wa Jabir, kuma an rawaito irin waɗannan hadisai daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari inda Tabarani, a wajen al-Imam Tabarani, ya ce wa kulluha du'afun, dukkan su suna da rauni. Da haka waɗansu daga cikin malamai, kasantuwar sun zo da hanyoyi daban-daban, sai suka maida suka zamanto hasanun li ghairihi. Da haka ko da hadisin bai inganta ba, ma'anar shi ingantacciya ce, cewa da mutum ya yi ma aiki, a babin ka faranta mai, yana idawa ka bashi sakamakon shi. Kamar kai ma yadda lokacin da aka zo aka fara aikin ka tiriyan tiriyan tiriyan, ana idawa ka ji cewa duk aikin ya ƙare, akwai wani nau'i na murna da hutu da zaka ji a ranka. To lokacin da taka murnar ta fara, to shi kuma daga lokacin shi ma ka fara mai tashi, tunda shi yanzu duk abin da ya yi wahala ne, sai lokacin da ya ji sakamakon shi ya shiga a haƙƙin shi ya shiga hannun shi, lokacin zai fara murna shi ko. Ba ma sai ka samu waɗansu saboda zalunci, mutum ya yi ma aiki tsawon wata ɗaya ko watanni ko shekaru, ko kuma mutum ya yi ma aikin ƙarfi ko abin da ya kama da haka, daga baya mutum ya ƙibiya, wanda wannan babu ko shakku zalunci ne. Bayan wannan sai malai ya ce babu ihya'il mawat, babin da yake bayani game da rayar da matattun wurare. Hadisi, ha? Hadisin Abu Sa'id. Aiwa, ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce man istajara ajiran, duk wanda ya ɗauki hayar ko sufarin ɗan aiki, falyusammi lahu ujratahu, to ya gaya mai ladar aikin shi. Ka zo ka ɗauki mutum aiki kowane iri ne, abin da a shari'a, abin da a ka'ida, kamin ya soma aiki ku yi jinga. Nawa ne kuɗin aikinka? Kaza ne. In ka nemi ragowa za ku sasanta, in ya gayi abin da ya yi sakamakon shi za ku tattauna. Rawahu Abdurrazzaq, Malam Abdurrazzaq ya rawaito shi, ya ce wa fihi inqita'un, a cikin isnadin akwai tsinkewa. Ya ce wa wasalahu al-Baihaqi min tariq Abi Hanifa, amma Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi da isnadi wanda ya sadu ta hanyar Abu Hanifa Nu'man rahimahullahu ta'ala. Babu ko shakku wannan hadisi abin da yake ɗauke da shi na bayani shine ka'ida ta musulunci. Duk in za ka ɗauki mutum aiki ko ma wani iri ne, to kamin ya fara aikin a zauna a tattauna, a tantance nawa ne zai maka aikin. Saboda abin da ake tsoro bayan ya gama aikin kada saɓani ya zo. Nawa zan biyan ka, sai ga wani abin da a ƙa'ida kai ba za ka iya biyan shi wannan ba, ko kai ka ce za ka ba shi abin da zai ji cewa shi ga yadda ya saba yin aikin ba zai yi mai ba, ba zai baka irin wannan kuɗaɗen ba. To shi yasa abu na farko sai a tantance. In kuma an samu ya faru ba ku yi magana ba sai da ya yi da aikin, to a lokacin za ku tattauna. In kun kasa samun haɗuwar kai, to a nan za a koma ga me? Za a koma ga ƙa'idar aikin a al'adar gurin da kuke rayuwa. An fahimta? Misali, mutum ya ɗauke ka kabu-kabu, ko ya ɗauke ka a mota, ko cikin adaidaita, kuna sauka, nawa ne ake biyan kuɗin adaidaita a nan? Ha? Dala? A ƙa'idar da ita ce asali wai. Tayyib, shi kenan. Mu ɗauka cewa misali ƙa'idar dala 100 ce. Kana sauka sai ka cire 100 ka bashi, sai ce a shi ba zai karɓa ba.
To a nan ya za a yi? Za a bincika a wurin nan da ya ɗauke ka ya kai ka, al'adar masu aiki na wannan sana'ar shi nawa ake ɗaukar mutum. In ta tabbata cewa 100 ne, to ko shi bai yadda ita za a bashi. Shi yasa malamai sukan ce irin ayyukan da an san farashin su a gari ba buƙatar sai kun tattauna. Misali, ana aski a gari, kowa ya sani dala 100 ne ake aski. To ba buƙatar in ka zo cewa za ka yi aski dole sai ka yi ciniki da shi, an san ka'idar. Za ka hau mota, kowa ya san ka'idar hawan motar daga nan zuwa Tawa jika 5 ne, ba buƙatar sai kun yi ciniki. In ya neme ka da wani abun da yake sama da haka, to yanzu shi za a yi ma aiki da ka'idar rayuwar wurin da ake rayuwa. Amma irin ayyuka ne wanda ba su da farashi guda ɗaya, tattauna ne ake yi. To irin wannan asuli ana fara ne da a tattauna abin da kuka yi ittifaki a kai. Da wani lokaci za ka samu waɗansu masu ma'aikatan suna son kuɗi ne da yawa, waɗansu wanda ake ma aikin za ka same suna son banza da yawa. Babu ihya'il mawat, babin da yake magana kan wuraren da ake matattun wurare da ake rayarwa. Almawat, abin da ake nuhi da ita shine wuraren da asali ba mallakar kowa ba ce, irin wanda ake ce ma share ka zauna ɗin nan. Wuri ne ba gonar wani bace, ba gidan wani ba ne, ba lambun wani ba ne, wuri ne haka hili na Allah. To sai kai ka zo ka kama shi, sai ka rayar da shi. To miye dokokin musulunci da hukunce-hukuncen musulunci waɗanda musulunci ya gindaya game da irin wannan aiki ɗin? Malai ce an Urwa, an karɓo daga Urwa ibn Zubair, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. Urwa ya yake ga Aisha? Urwa me ya alaƙar shi da Aisha?
Ɗanta, ɗan yadda.
Urwa ibn wane ne? Ibn Zubair. Shi kuma Az-Zubairu ibn al-Awwam miji ne gawa Asma bintu Abi Bakr. An fahimta? An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, man amara ardan, wanda duk ya rayar da wata ƙasa, laysat li ahadin, wanda ba ta wani bace. An fahimta? Wadda ba ta wani bace. A waɗansu lafuzzan man a'mara, Amma abin da a daidai wannan fi'ili din sulasi ne, a kamar yadda Allah ya ce wa amaruha aksara mimma amaruha. An fahimci wannan? Da haka man amara ardan, wanda ya rayar da wata ƙasa wadda laysat li ahadin, ba ta wani bace, fa huwa ahaqqu biha, to shi ya cancantar ta. Wato da rigima za ta taso, mutum da ya zo ya kama wuri ya rayar da shi, kawai sai rigima ta tashi daga baya, kuma wurin nan ba na kowa ba ne, to wanda ya rayar da wurin ya yi cancantar shi sama da kowa. Qala Urwatu, ya ce wa qada bihi Umaru fi khilafatihi. Umar bin al-Khattab ya yi hukunci da wannan ka'ida a zamanin khalifancin shi. Yace rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Malamai suna tattauna wata mas'ala, sukan ce wuri yana iya zamantowa ba na kowa ba ne daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da ke rayuwa, amma kuma wurin yana ƙarƙashin wata ƙasa ce, yana cikin wata ƙasa ne wadda ƙasan nan na da gwamnati. Ita kuma gwamnati asuli duk waɗin ƙasa nata ne. To shin in za ka kama wuri ka rayar da shi, dole sai da izinin gwamnati ko ba a buƙatar izinin gwamnati? Waɗansu daga cikin malamai suka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda duk ya rayar da ƙasar da ba ta kowa ba ce tashi ce. Suka ce bai ce sai ya nemi izinin gwamnati ba, da haka yana da 'yancin ya zo ya kama ya gyara, sai dai in gwamnatin ta zo ta ce ba mu yarda ba, to kuma dole ya haƙura. An fahimci wannan? Waɗansu malamai suka ce a tun wajen kamun nema ba zai kama ba sai ya nemi izinin hukuma.
Idan mai gari ne ke ba da, sai ya je ya ga mai gari ya ce to ga wani wuri can kilo 15 daga gari, ba na kowa ba ne, na kama. In ya ce shi ka kama ba matsala ba ne, sai ya zamanto an baka. Amma an ka je ka kama, ka ɗan kewaye ka yi komi, daga baya zo awo ya ce ku aune min wannan, to ya hika haƙƙi saboda asali ƙasar mallakar shi ce. An fahimci wannan? To don kada a samu jayayya da saɓanin nan, shi yasa su al-Imam Abu Hanifa suka ce tun wajen kamawa ma ba za ka kama ba sai da izinin hukuma. Wa an Sa'id bin Zaid, an karɓo daga Sa'id dan Zaid, an Annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, annabi yake cewa man ahya ardan, wanda ya rayar da wata ƙasa maitatan, wadda matatta ce, fahiya lahu, wannan ƙasar ta zanta wannan da ya rayar da ita. Yace rawahu thalatha, malaman nan guda uku sun rawaito shi. Wa hassanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi din hasan ne. Wa qala Tirmidhi ya ce warwiya mursalan, kuma an rawaito wannan hadisi a matsayin hadisi mursali, wato tabi'i daga annabi kenan alaihi salatu wassalam. Wa huwa kama qala Ibn Hajar, ya ce yadda shi Tirmidhi ya gai haka lamarin yake. Wa ikhtulifa fi sahabiyihi, amma an yi saɓani wane ne sahabin da ya rawaito hadisin. Faqilu dan suka ce Jabirun, wa qila dan suka ce Aisha, wa qila dan suka ce Abdullahi ibn Amr. Sai ce amma war rajihu, ingantacciyar maganar, al-awwal, magana ta farko shine cewa hadisi ne na Jabir. A ban ji ba. Wakila Abdullahi ibn Amr. Nusakh ɗin nan naku 'yan kasuwa, ku daina damuwa ta da su. Eh, ku daina damuwa ta da nusakh ɗin nan naku 'yan kasuwa. Abdullahi ibn Amr ne. Da haka hadisi da an rawaito shi, ko da ba a tantance wane ne sahabin ba, in dai an tabbata cewa mutumin sahabi ne, sai dai ana tantama ne kan Abdullahi bin Amr ne ko Jabir ne, to koma wanne daga cikin su kaga mine ne? Sahabi ne, sahabbai kuma dukkan su adilai ne. Da haka daga cikin alamomin da zai nuna maka cewa mutum halakakke ne, da ka je yana sukar sahabbai, to ka sanar cewa wannan halakakke ne, ya gama kwashe kayan shi daga gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Kai ma ka kwashe naka kayan daga gaban shi. Yawa, ka daina sauraren shi, ka daina bata lokacinka akan shi. Saboda waɗannan sahabbai da muke jin sunayensu, duk mutumin da ya tsaya a natse da zuciya lahiyayya ba tare da hasada ko ƙyashi ba, ya je ya karanta tarihin sahabbai, ko ba ka so sai ka girmama su. Dan za ka ji kana karanta tarihin waɗansu 'yan adam ne da ba irinka ba. Wani lokacin ma in ka tsaya ka karanta waɗansu ababen na tarihinsu, a ce musu musulmai, a ce maka musulmi, za ka ji kana mashin kunya. An fahimci wannan? Yanzu ta kowane babi ka ɗauka, sahabbai sun ɗara mu ta kowane babi ne. In ta harakar sadaukar da dukiya ne, sun yi ka sadaukarwa. Eh, ga su Usman bin Affan da kumusan zinariya suke kawo su aje gaba Annabi alaihi salatu wassalam. Kai kuma yanzu matar ka mata amshi shikka gare ka da kyar, balle wanda ya rage. Ga su Abubakar Siddiq masu kwaso dukiyar gaba ɗai su ce sun ba da. Ga su Umar bin Khattab masu raba dukiya gida biyu su bayar. To ina za ka kwatanta kanka da irin waɗannan? Haka in ka ɗauko a babin zarumta, in ka ɗauko a babin zarumta, ko da yaushe in na tuno da kissar Amru Mu'adh bin Amr ibn al-Jamuh, yaƙi aka zo, ana cikin yaƙi aka sara hannun shi, bai waiwayi hannun ba sai da aka gama yaƙi. To kai yanzu ko ɗinki kake allura ta soke ka sai ka zabura. Za ka kwatanta kanka da irin waɗannan? Da za ka karanta tarihi irin su Albara, shi Albara ibn Malik, su Umar, ai su ne zaruman aiko. To su ke cewa in za a je yaƙi kar a naɗa shugaba dan bai dawa da kowa. Kamar shi ya bai iya a sha baya ba, In kahirai za su yi sahun da nan 50 ne na 50, zai iya ratsa su. Yaƙi aka zo, kahirai na cikin ganuwa, an kasa buɗe ƙofar. Ya ce kawai ku jefa ni ciki, ci na buɗe muku ƙofar. Aka jefa shi kuma ya buɗe ƙofar. Manya-manyan zaratan da ake ji da su a yaƙi a tarihi, wanda suke hitowa a yi gaba da gaba da shi, sai da kashe mutum 100 a babin mubaraza kawai, ba wa a cikin yaƙi ba. Irin wa kamin a fara yaƙi a ce ina mai shi da kan shi, mutum ya hito ɗin nan, mutum 100 ya kashe a tarihi haka. Kai da kamsu salawat sun gagare ka tsayarwa, za ka kwatanta kanka da waɗannan? In ba rashin kunya kashi mutum ya hito yana sukar sahabbai. Ni kai a musulunci wanda za ka zo kana sukar sahabbai? Mutumin da zai kwana da yunwa saboda baiwa annabi kariya alaihi salatu wassalam. Kai ko wa'azi kake, in yunwa ta yi yunwa sai dai a ji ka bar ƙasa, ka bar wa'azin saboda yunwa ta yi yunwa. Wannan Abu Huzafa, Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi, a lokacin Umar bin Khattab yaƙi aka je, da aka zo yaƙi sai Rumawa suka kama shi. Sai aka ce wannan wane ne? Aka ce Abdullahi bin Huzafa ne. Sai shugaban Rumawan ya ce sahabi ne aiko, ya ce a kama shi. Ya ce mishi kaga kai mutum ne mai daraja da kima, amma abu guda nake so gare ka, ka bar musuluncin nan. Ya ce mishi ka nema abu gare ni wanda ba zai yi ba. Ya ce zan raba mulki na gida biyu, in raba yankunan da nake mallaka gida biyu, ɗaya ɓangaren ka zama sarki, ɗaya ɓangaren ka zama sarki. Ya ce ba mulkin ka ba. Ya ce in za ka haɗa mulkin ka da makamancin shi tare da shi da na duk duniya haɗe a bani akan in bar musulunci, ce wallahi abu ne wanda ba zai yi ba. Ya ce tun da na baka zaɓi ka ki karɓa, ya ce wallahi kashe ka zan yi. Ya ce laka zalika, wannan duk ɗaya take gare ni, in ka ga dama ka kashe, in ka ga dama ka bari. Ya ce oho. Sai ya ce a cigiye mai shi, aka cigiye shi. Sai ya ce a kirawo mahalba. Sai aka kirawo mahalba. Sai ya ce, sai ya raɗa musu cewa in kun ja kun saki kibiyar, kar ku neme shi, ku nemi irin kusan shi dan dai ya razana. A ja ɗan kibiya a saki ya zo kusan wuyan shi ko a kai, ya ga cewa wannan ba mai razana ba ne. Ya ce ku kwance shi. Aka kwance shi. Ya ce a ɗoro tukunya a dafa ruwan zahi, kamar ka ce a kawo tano. Aka yi ruwan zahi suka tafasa. Ya ce a kawo musulmai guda biyu. Aka kawo musulmi guda biyu, aka ɗauki guda aka jefa yana gani, aka ruhe cikin tano, ya mutu gaban idon shi. Aka ce kai ridda, ya ce wallahi duk kun kashe su ina nan. Aka ƙara sa na biyu, aka babbake, aka ga bai yi komai ba. Sarkin ya ce to yanzu ba haka za a yi. Ya ce ku sa min shi a ɗaki ku kulle shi. Ya ce kwana 3 za ku yi, ba ku ba shi abinci, ba ku ba shi ruwa. In za ku ba shi abinci ku nemo nama aladai, sai aka nama aladai sai a ajiye mishi. In za ku ba shi ruwa ku ɗauko giya ku ba shi. Sai aka ɗauko giya sai aka ajiye. Kwana 3 yana ganin giyan nan da naman alade kullum. Kwana 3 bai ci ba bai sha ba. In kai ne za ka ce ad-darurat ya yi ka sanin ta, amma Allah ya kici. Bayan kwana 3 haka za ka ce masarkin wallahi wuyan shi ya langaɗe, mutuwa bawan Allah nan zai. Ya ce a hiddo shi. Ya ce mishi mi ya hana ka za ka mutu ka ci naman aladai? Ya ce na san a addini na a babin lalura ya halatta in ci. Ya ce sai dai ba ni son kahiri ya yi murna da abin da zan yi ne. Kamar wa in ya ci naman na zai ji daɗi ko, to ya yi son ya mutu da baƙin cikin. Ya ce mishi to yanzu alhorma guda ake nema gurin ka, abu guda za ka yi sai mu sake ka. Ya ce abin da za ka yi shi ne ka sumbaci goshi na. Ya ce zan sake ka, zan saki musulmai 100 tare da kai. A wata riwayar ya ce zan sake ka in saki mutum 300 tare da kai. Ya ce to ba laifi da in sumbaci kanka ne in fashi kaina da musulmai. Ya ce zan yi. To shi ne sarkin kuma ya cika alkawarin, bayan ya sumbaci kan shi sai ya kwaso waɗannan musulmai ya dawo da su garin Madina. Sai ya gaya ma Umar labarin abin da ya faru. Umar ya ce ka cancanci duk wani musulmi a duniya ya sumbaci goshin ka kai ma. Umar ya kama shi ya sumbace shi. To da Allah za ka kwatanta kanka da irin wannan. Shi yasa muke ce ma masu da'awa da karantarwa, ku Ku karantar da tarihin sahabbai da falalarsu da darajarsu. Galibi ana karɓan sukar sahabbai ne da zagin su a wuraren da ba a san su ba. A in mutum ya san sahabi, in ka taɓa sahabi gaban zai iya gaura mamari bai ma sani ba, saboda taɓa sahabbai ya fi ciwo sama da taɓa iyayenka. Yanzu ga mutum ana kama shi saboda cewa da ya zage ni, saboda ya ji zahi. Me yasa ya ji zahi? Dan ya san menene iyayen shi. Amma za a zagi sahabbai ba zai yi ciwo ba, saboda me? Bai san su, bai san ba, bai san kimar su ba. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, anna Sa'ab ibn Jassama radiyallahu an, As-Sa'ab dan Jassama akhbarahu, ya bai Abdullahi ibn Abbas labari, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la hima, babu wuri da ake iyakancewa, illa lillahi, sai dai saboda Allah, wa li rasulihi, da kuma saboda annabi shi alaihi salatu wassalam. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ma'anar wannan magana, asuli alhima wuri ne da ake iyakancewa, a keɓance, a ce wannan dabbobin sarki kawai ke kiwo a ciki. An fahimta? To shi da annabi alaihi salatu wassalam ya hana, ya ce ba a keɓance ma wani wuri a ce nashi ne shi kadai, dabbobin shi kawai ke kiyo, sai dai an yi wannan akan ka'ida ta Allah da manzon shi. Shi yasa malamai sukan ce har a yau a tsari na musulunci, dabbobi na gwamnati wanda dukiyar ƙasa ce, su ana iya keɓance musu wuri. Tunda zamanin Umar bin Khattab ya yi irin wannan. Wannan ita ce fahimtar magabata, cewa shugaba yana da yancin ya keɓance wuri, ya ce wannan dabbobin zakka da ake karɓowa ko dabbobi na gwamnati, wanda kaga dukiyar gwamnati ta dukkan al'umma ce, kenan za a iya keɓance mata wuri domin a rinka kiyon su a nan. Rawahul Bukhari. Wa ibn Abbas, amma misali mutum kana shugaba, dabbobin al'umma na da buƙatar abinci, sai a killace wani wuri a ce naka kawai ke kiyo, wannan musulunci bai da shi ba, saboda zalunci ne. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la darara, babu cuta, wala dirara, kuma babu cutarwa. Rawahu Ahmad ya rawaito shi, Ibn Majah da Ibn Majah. Walahu, Ibn Majah yana da riwayar irin wannan hadisi din, min hadisi Abi Sa'id mithlu, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wa huwa fil Muwatta'i mursalun. Wannan hadisi Imam Malik ma ya rawaito shi, sai dai a matsayin hadisi wanda yake mursal, wanda wannan hadisin ma'anar shi duk malaman fiqh sun yi ittifaki akan ta, shi ne mai la darara wala dirar. Sukan ce daga cikin alkulliyat, ka'idodi waɗanda malaman musulunci suka yi ittifaki a kansu, akwai ad-dararu yuzal. Duk inda cuta take ana kawar da ita a musulunci. Wato ka'idar musulunci, baka cutar da wani, wani ma ba zai cutar da kai ba. Haka ne ake zaman, ita ce rayuwa da ka'ida ta ainihin musulunci. Wa an Samurata ibn Jundub radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man ahata ha'itan ala ardin fahiya la, wanda ya zagaye wata ƙasa, fahiya lahu, to ƙasar ta zama tashi. Wato wuri ne hili na Allah wanda ba mallakar kowa ba, ka zo kai katanga misali ka kewaye shi, ko kasa darni, ko kasa ƙaya, ko kasa giryai ka kewaye shi, to fahiya lahu. To wannan lafazin da ya zo a haka, shi yasa malamai suka fara tattauna cewa to yaushe ne ake cewa wuri da ka kama ya zama naka? Shi da suka ce ai annabi alaihi salatu wassalam ya gaya a wannan hadisi cewa duk wanda ya kewaye wani wuri to wurin ya zama nashi. Da haka suka ce idan ka zo ka kama wuri ba kai katanga ba ka kewaye shi, ko baka sa wani abu ba, ko darni ko giryaji ko menene ma ka kewaye, misali ka dan aza dutse gabas guda biyu, yamma guda biyu, ya zan guda huɗu ko? To suka ce ba naka ne ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, kowane gari da irin yadda suke hidar me, kowane gari yadda yake hidar biri ko, wato kowane gari ana aiki da al'adarsu ce.
Idan a al'adance, kamar mu yanzu a nan wurarenmu, a ƙasashenmu, duk wanda ya zo hidda waɗannan rukunan guda huɗu, za a ce ya kama wuri in kama ne. Meri ma in ta zo borna ɗin ai guda huɗu ne take dasa, ina gani ko? Yawwa. To kaga shine al'adar gurin. Wallahi idan ba haka kenan, da meri ma sai a ce rabonta bai ba kenan. Da haka ana koma ga al'adar wuri. Idan ya zama to al'adar wuri shine ba a cewa wuri ya zama naka sai kayi mai katanga, to za ka yi mishi katanga ne. In ya zama to ka aza waɗannan alamomin guda huɗu, to shi kenan sai ya zama to za a yi ma aiki da al'adar gurin da kake rayuwa. Sai mu koma kan ka'idar al'adatu muhakkama. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu Ibn al-Jarud. Ibn al-Jarud ya inganta wannan hadisi ne. Wa an Abdullah bin Mughaffal, an karɓo daga Abdullah bin Mughaffal, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man hafara bi'ran, duk wanda ya gina rijiya, falahu 40 zira'an, yana da zira'i 40, atanan, wanda zai zamantowa matattara, wato wurin turka, limashiyatihi, ga ainihin dabbobin shi. Atan shine inda dabbobi ke, inda ake ɗaure su ko a yi musu ɗan wurin garge haka da sauransu. Wannan ya ce rawahu Ibn Majah ya rawaito shi bi isnadin da'ifin, da isnadi wanda yake mai rauni. Wannan hadisi din, kamar yadda malai gai, isnadin shi mai rauni ne, amma akwai hadisin da ya zo a cikin Sunan na Ad-Daraqutni wanda yake cewa hadisin Abu Sa'id, hadisin Sa'id ibn Musayyab kai, yana daga cikin marasil din shi, wanda malamai sukan ce marasil din Sa'id ibn Musayyab marasil ne masu kyau. Yake cewa wanda duk ya gina rijiya za a bashi 25, ila 50 zira'an, zira'i 50. Kaga wancan 40 ne, wannan kuma sai ya zamanto 50. Ma'anar da wannan hadisi, abin da ake nufi da shi shine in ka gina rijiya ya kamata a baka kewaye na wannan rijiyar wanda dabbobinka za su unhwana da shi. An fahimci wannan? Wannan kaga idan ya zamanto rijiyar ka zo ka gina ta ne a daji wanda ba mallakar kowa ba, to mafi karanci a baka wannan zira'i 50, kewayenta ko ina gaba ɗaya a baka zira'i 50. Amma in daman wurin mallakar ka ne, to kaga babu zance a ce a iyakance maka saboda wurin mallakar ka ne. Wa ana Alqama ibn Wa'il an abi, an karɓo daga Alqama dan Wa'il, an abihi, daga baban shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqta'ahu ardan bi Hadramaut. Annabi ya yanka mai wuri ya bashi alaihi salatu wassalam a Hadramaut. Yace rawahu Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi wa Sahih Ibn Hibban. Wa Ibn Umar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam aqta'a Az-Zubaira, ya yanka ma Az-Zubair wuri, hudra farasihi, iyakacin gudun dokin shi. A ce zaburar da dokin ka, zabura guda, inda ya kai ya tsaya, to nan ne wurin da aka baka. Daga fa'ajral faras, ya gudanar da dokin a guje, hatta kama, har sai da dokin ya tsaya. Da ya tsaya kuma sun marama bi sautihi, sai ya jewa kuma abin nan bulalar shi. Dan adam kenan ko? Faqala, annabi ce u'tuhu haythu balagha as-sawt, ku bashi inda bulalar ta kai. Rawahu Abu Dawud ya rawaito shi, wa fihi da'fun, a cikin isnadin shi akwai rauni. Ma'anar waɗannan hadisai abin da suke nunawa, idan shugaban musulmai ko hakimi ko sarki mai iya ba da wurare, ko misali mayor inda da meri ya baka wuri, to wannan wurin ya zama mallakin ka kenan. An fahimta? Wanda wannan ya nuna cewa tunda shi ne shugaban wurin, yana da yancin ya yanka wuri ya baka. Wa rajulin min sahaba, shi yasa daga cikin shawarwarin da ya kamata idan kana da yancin rabon ƙasa, daga cikin shawarwarin da ya kamata ka ba kanka kamin kowa ya baka, ka yanka wurare ka ba da sunan addini. Yawwa, ka yanka guri ka ce nan na yanka shi a matsayina na sarki, ko a matsayina na mai gari, ko a matsayina na mayar, ka ce nan masallaci za a yi. An fahimta?
Ko irin place public ɗin da ake bayarwa, ya yi unguwa akwai place public da ake, place na mutane duka wadda ake bayarwa. To sai wani ya zo yana son ya gina wani abin da zai unhwani mutane, to sai ka bashi gurin. Duk abin da zai shigo na alheri za ka samu lada a cikin shi. Amma kar ka zamanto kai sai da kawai kake kana sa aljihu, ka sai da gudan ƙasa amma baka da wurin masallaci ko guda. Wallahi ko kaga wannan kama kanka, ka yi kanka hasara. Ko ga mutum ya ta yanka yana ba mutanen banza, ya ga wata karo ya ce zo zo, ya ce ga wuri daga nan zuwa nan don naki ne ba wala bai. To kaga wannan mai zunubi zaka samu. Eh, mai zunubi zaka samu. Mutum ya kamata ka tausaya ma kanka kamin ka mutu. Kanka ne ba za ka tausaya ma ba wani ba. An fahimta? Saboda duk abun da ka bayar, kai ba ma bayarwa ba, saka hannu, saka hannu. Yanzu misali a ka'ida in za a yi wani aiki wanda ya shahi al'umma, sai a ce sai ka je meri tun da bisa kan ƙasa ne za a yi. Misali kun zo za ku gina markaz, wani za su gina muku markaz ɗin sai su ce sharaɗi su ba za su yi muku gini a wuri ba sai sun tabbatar da meri ɗin garin ta yarda. An fahimta? To shikenan, a matsayinka na mayor ko na vice ɗin mayor idan babu mayor na, sai ka zo ka saka hannu, ka saka hannu aka gina markaz ɗin. Duk abin da za a yi ciki na sallah da karatu da karantarwa kana da lada. Ba kai ka sayi wurin ba, ba kai ka bayar ba, amma tun da ka saka hannu an yi alheri wanda in baka saka hannun ba ba za a yi aikin ba, ka ba da izini to za ka samu lada. To haka sai aka zo za a yi MGC suke ji mata gome yawwa, sai ka saka hannu, to duk abin da aka yi a gurin wallahi kana da kamisho. Wannan ita ce ka'idar Allah. Yawwa, ka shuka ma kanka alheri don ka same shi a lahira, ko ka shuka ma kanka tsiya ka zo lahira ka tsiya ce. Wa an rajulin min sahaba, an karɓo daga wani daga cikin sahabbai, annahu qala, yake cewa ghazawtu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayi yaki tare da annabi alaihi salatu wassalam. Yace fa sami'tuhu yaqul, sai na ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa annasu shuraka'u fi thalathati, mutane suna tarayya cikin ababe guda uku, wani bai yin wani a cikin waɗannan ababe guda uku. Fil kala, cawa. Misali daji ne ga shi nan a cikin gari, ba mallakar ka ba ne wurin, sai zamanto cawa ta hito, to baka da yancin ka hana wani ya kiwo a ciki, saboda ku da shi duk guda kuke akan cawa, ba kai ka shuka ta ba shi ya shuka ba, ba gurin ka ba ne ba nashi ba ne. Wal ma'i, da kuma ruwa, kawai tafki ya bayyana, tafkin nan wurin nan ba naka ba ne ba na kowa ba ne. To in ka zo ka shayar da dabbobin ka, wani ya zo zai shayarwa, ba ka ce a ba zai shayar ba. Wannari da huta, ita dama wannan kowa gudun ta yake. Kamar inda ya ce ga huta, ka hasa huta, ni za ka yi da ita, wani ya zo tambaya, kawai sai ka ba shi ya ɗiba. An fahimta? Yawa, in ba haka ba kun mutum zai maka na dangin mu. Ba na taɓa gaya muku wannan kissa aka ce wani dangin mu ya zo gurin mahauci ɗiba huta, ya ce ba zai ɗiba ba, ya ce riƙe, ya ce daman takuta duniya da lahira. To ga mutum zai maka irin wannan. Yawa, to waɗannan ababe ana nuhin mutane na tarayya a ciki, sai in misali mutum ya yi wata wahalar da za ta ba shi 'yancin mallakar abin shi. Misali cawa ce a gonar mutum, gonarka kuma wurinka ne, mallakinka ne, to kana da 'yancin ka ba wanda ka ga dama dama ya shigo ko kuma ka hana shi. Ko kuwa noman cawa kake yi, yawa kun sa inda aka ci gaba ana noman cawa ita ma. To shi ganin ka gama noman cawa sai wani zo dabbobin shi za ya kiwo, sai ka ce a wannan cawar ni na noma ta, kuma sai yadda zan yi, sai ya ce maka annasu shuraka'u fi thalathatin. To hadisin baya shiga a nan. Haka wajen ruwa, ka zo ka gina rijiyarka ko ka gina famfonka, to wannan sai dai ka bai mutum a babin kyautatawa da ihsani. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi din, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud, wa rijaluhu thiqatun, mazajen da suka rawaito wannan hadisi din dukkan su amintattu ne. A nan babin ya kare kuma lokaci yayi dama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.